Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar.
A raba aurena da mijina saboda yawan neman saduwa da ni da yake ta baya, in ji Asma'u. Wata mata mai suna Asma'u Suleiman ta buƙaci kotu da ke Magajin Gari a Kaduna ta warware aurenta da mijinta mai suna Nura Ahmad saboda yawan neman saduwa da yake da ita ta baya. Asma'u ta kuma ƙara da cewa Ahmad kan lakaɗa mata dukan tsiya, sannan yana yawan zarginta da bin wasu mazajen a waje. Akwai lokacin da na yi yaji bayan mun yi faɗa a gida, da ƙyar aka sasanta mu, amma ina dawowa sai ya fara yi min zargin wai na zubar da cikin da nake da shi. Asma'u ta roƙi alfarmar kotun da a raba aurensu, sannan ta ce tana tsoron kada Ahmad ya fi ƙarfinta wata rana ya samu ya cika burinsa ta zo ta ɗauki wata cuta. Mijin Asma'u wato Ahmad ya ƙaryata wannan ƙorafi, yana mai cewa ba gaskiya ba ce duk abin da ta faɗi wa kotun. A ƙarshe Asma'u ta faɗa wa alƙalin kotun Musa Sa'ad cewa tana da shaidar da za ta iya gabatar wa kotu, amma sai dai lokacin da yake neman ta ta baya ba ta da shaida akan haka. Yi subscribe ɗin tashar Tsakar Gida don samun labarai da ɗuminsu.